Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu ta Magajin Wilberforce, wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau ma mun zo muku da sabon babi na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce, littafi na biyu. Kuma idan mai saurare bai manta ba, a karatu na baya mun tsaya inda Babara ya dawo ya tarar da Ahmad suna fafatawa da aljaninsa. Babara ya dubi Ahmad ya ce, "Lallai ka yi ƙoƙari, na gano mana hanyar fita, amma lallai sai ka farkar da fasahar ka za mu iya wannan aiki. Saboda haka yanzu abu na gaba shine farkar da fasaha." Ahmad ya yi murmushi tare da cewa, "Mu je zuwa." A nan muka tsaya, a yanzu ko za mu ɗora. Babi na 79 mai suna Magajin Wilberforce, wanda ya kama karatu na bakwai a cikin jerin karatuttukan littafi na biyu na littafin Magajin Wilberforce. Ba da ɓata lokaci ba. Tuni Babara ya zaunar da Ahmad a tsakiyar wani hatimi a ƙoƙarin farkar da haƙiƙanin fasaha Ahmad. Ahmad na zaune ido a rufe, wasu ɗalasimai na haske suna kewaye shi. Lokaci ya ci gaba da tafiya a haka, tuni hankalin Ahmad ya gushe, babu abin da yake gani a cikin ransa sai haske. Ana haka wannan ɗalasimi suka fara cinye ƙasar da ke kewaye da Ahmad. Ba jimawa suka yi wani ƙaton rami mai kama da rijiya inda Ahmad ya rufta ciki. Amma duk da haka Ahmad bai buɗe idonsa ba. Daga nan sai kawai wannan ɗalasimi suka kama da tsawa ta walƙiya, sannan suka juye zuwa aradu. Ba jimawa wannan aradu ta fara cinye jikin Ahmad. Ahmad na zaune ko motsi bai yi ba, hasali ma tamkar ba jikinsa ke ƙonewa ba. Kafafunsa ne suka fara cinyewa zuwa toka, sannan sai gangar jikinsa. Kafin daga bisani hannayensa da wuyansa da kansa Ahmad ya ƙone ƙurmus a cikin wannan rijiya, amma ko tari bai yi ba. Shi ma Babara na zaune a wajen rijiyar bai motsa ba. Amma duk da haka wannan ɗalasimai masu ba da walƙiya da aradu ba su tsagaita ba, hasali ma juyewa suka yi zuwa launin ja. Sannan nan take walƙiyar ta fara tsiri tana sama har sai da ta taɓo sararin samaniya. Ba shiri wani baƙin hadari ya taso mai ɗauke da aradu launin ja, samaniya ta fara rugugi tana kaɗawa tamkar za a saukar da ruwan azaba. Amma duk da haka Babara bai motsa ba. Nan take ruwa ya ɓarke kamar da bakin ƙwarya. Duk bayan daƙiƙa 5 sai aradu ta sauka mai ƙarfin gaske. Ba jima wannan ruwa ya fara haɗuwa da zafin aradu da ke sauka, suka fara narka wannan dusar ƙanƙarar da ta cika wannan kurkuku. Kwanaki 3 cir aka ɗauka ana zabga wannan ruwa kafin daga bisani wannan ƙanƙara ta ɗauke, wannan kurkuku ta bayyana a fili. Ashe a cikin wannan dusar ƙanƙara manya-manyan duwatsu ne na wuta wanda aka fafake cikinsu aka yi gidaje. Kana ganin wannan gidaje za su tuna maka da ƙissar Samudawan farko, irin wanda aka bayyana su da cewa suna ɗumaman safe da zafin rana. Waɗansu halittu ne sanye da fatin namun dawa suka fara ambaliya daga cikin wannan gidaje na dutse da wani irin sauri tamkar na aljanun farko. Kafin ƙifta ido da bismillah, sama da wannan halittu 3,000 sun bayyana sun kewaye Babara inda yake zaune. Ga dukkan alamu ya tayar da su daga baccinsu, fuskokinsu a rufe suke da fatar farin zaki, amma hakan bai hana tsananin ƙiyayya da ke tashi daga cikin idanunsu bayyana ba. Wata irin iska mai ɗauke da marmarin yaƙi na fita daga jikinsu, sannan suna ba da gunji mai amo, kai ka ce samarin kuraye ne. Sahu-sahu suka yi tare da tunkaro Babara inda yake zaune. Lallai babu ko tantama niyyarsu su yi watanda da naman Babara. Matsalar ɗaya na bayansu ba lalle matsalar ɗaya na bayan nasu ba lalle su samu naman Babara ba. Amma duk da haka Babara bai motsa ba, idanunsa na cike da imani da dogaro da fasahar da Ahmad Wilberforce zai farka. Ba jimawa tokan naman jikin Ahmad ta fara haɗewa tana curewa waje ɗaya a cikin wannan rijiya wadda tuni ta cika da ruwa. Ba jimawa ta tsawa ta sauka a cikin rijiyar wadda ta ƙone duk ruwan da ke ciki. Babu abin da ya raguwa a cikin wannan rijiya sai toka Ahmad. Ana haka wannan toka ta juye zuwa sifar Ahmad Wilberforce. Ahmad ya yi gunji mai firgitarwa wanda ya sa dukkan wannan halittu ja da baya. Wani taku irin na jariran aljanu ya fara fitowa daga cikin wannan rijiya, inda daga bisani sabon saurayi ɗan kimanin shekaru 19 ya bayyana daga cikin wannan rijiya. A jikinsa babu komai sai ɗan bantai. Yana bayyana Babara ya buɗe ido tare da miƙewa ya kawo gaisuwa. Ko daga nan haka sai waɗannan halittu suka fusata tare da rabuwa zuwa gida uku. Kaso na farko suka ɗaga hannunsu sama, inda wasu masu ci da wuta suka bayyana.
Kaso na biyu kuwa bakunansu suka buɗe inda suka fara yin aman ruwan narkakken dutse wanda zafinsa zai iya ƙona wuta ita kanta. Kaso na uku kuwa wani baƙin ruwa ne ya fara ambaliya daga hannayensu. Idan da Ahmad yana gani zai gane ruwan irin ruwan da dodo suke amai ne. Dukkaninsu suka yi ƙaraji tare da sakar wannan har-hare zuwa Ahmad. Babara ya tsalle da niyyar shiga tsakanin Ahmad da su, amma Ahmad ya ɗaga masa hannu. Ba shiri Babara ya gefe. Lallai ko da aljanun farko sai sun tsorata da wannan hari na wannan halittu wanda ke ɗauke da tsantsar rashin imani. Domin kuwa idan ka kalli samaniya za ka ga masu ci da wuta sama da dubu, haɗe da gumagumar ruwan narkakken dutse sama da dubu tare da wani baƙin ruwa mai alamun mutuwa. Kuma abu na farko da zai fara zo maka shine waɗannan hare-hare ana niyyar halaka gari ne da su. Babu wanda zai yi tunanin wani mutum ne ƙwaya ɗaya tak ake so a halaka. Ahmad ko gizo bai yi ba, hasali ma ko motsa ɗan yatsa bai yi ba, yana tsaye waɗannan gumaguman azabar suka saukan masa. Wata ƙara mai firgitarwa ta tashi sannan ƙura ta turnike. Lallai ko wanda ke tsaye kimanin nisan tafiyar shekaru 1000 zai iya jin wannan ƙara kuma zai iya ganin wannan ƙura da ta tashi. Babara ya yi ƙaraji saboda ɓacin rai ya afka cikin wannan hargitsi domin ceto Ahmad. Amma ba jimawa ya ji wani irin yanayin izza mai firgitarwa irin wanda bai taɓa ji ba a duk tsawon shekarunsa. Ba shiri ya fara ja da baya kaɗan da kaɗan kafin wannan yanayin izza ya ƙara dukansa, lamarin da ya sa ya harɗe tare da faɗuwa a ƙasa. Haki sarkin duba ya fara, ba don komai ba sai don saboda ƙarfin izzar da yake ji. Amma waɗannan halittu ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙara fara shirin wani harin. Sai dai a wannan karin girman kaba'irar da suke nufin Ahmad da ita ya ƙaru, domin ko kowa a cikinsu girman harinsa ya ƙaru da sama da sau uku. Sai na niyya afkawa Ahmad sai ƙura ta lafa inda surar Ahmad ta fito fili, sai dai ina kwata-kwata ba irin Ahmad ɗin da aka sani ba ne. Babu komai a jikinsa face walƙiya, amma abin mamaki ba wai irin yanayin walƙiyar da ke kewaye Ahmad ba ce a lokacin da yake amfani da ɗalasimai irin su kaban shi su. Wannan walƙiya daga cikin tsoka da jinin Ahmad take. Hasali ma za ka iya cewa naman jikin Ahmad ne ya juye baki ɗaya zuwa gundarin walƙiya. A wannan lokaci Ahmad ya zare wani mashi wanda ya nutse a cikin ƙirjinsa, amma babu komai a jikin mashin da ya shafi jini ko fatar ɗan adam. Lallai a wannan lokaci za ka iya cewa Ahmad Wilberforce ya zama walƙiya, walƙiya kuma ta zama shi. Ahmad ya ɗaga hannunsa sama ya dubi gundarin walƙiyar da ta haɗa hannun nasa, sannan daga bisani ya juyar da hannun nasa ya koma zuwa tsoka da jini, sannan sauran jikinsa shi ma ya koma yadda yake a da. Ko daga nan haka sai Babar ya zube a ƙasa yana gaisuwa, yana mai cewa ina ƙara jaddada mubaya'ata ga magajin Wilberforce. Abin mamaki sai waɗannan halittu suka cire fatar da ke rufe da jikinsu inda suka bayyana a matsayin mutane, sannan suka zube a ƙasa suna gaisuwa tare da mubaya'a. Suka haɗa baki suna cewa barka da zuwa magajin Wilberforce, magajin sarki Arion, magajin sarki Aldama, ka yafe mana rashin ɗa'anmu, lalle mun cancanci kisa. A da wannan lokaci duk wani wanda ya san sirrin da ke ɗauke cikin jinin magajin Wilberforce ya san an farkar da shi. Sai da aka shafe rabinsa a waɗannan halittu na harsuna a gaban Ahmad, sannan Ahmad ya ba su umarnin su tashi. Daga bisani aka kai Ahmad da Babara ƙasaitaccen masauki. Suna zaune Ahmad hankalinsa a kwance yana kallon irin zubi da tsari na ƙaton ɗakin da aka sauke su, wanda ya kasance an yi shi ne da zallar dutse. Shi ko Babara har yanzu bakinsa a buɗe yake yana kallon Ahmad tamkar yana kallon mutuwa. Can dai Ahmad ya gaji ya kada baki ya ce wai menene ne? Eh, Babara ya fara da ƙinƙina, wai ka san mai ka aikata kuwa har waɗannan mutane suka yi maka mubaya? Ahmad ya girgiza kai, a'a. Babara ya murmushi tare da ɗora hannu akan ciki yana alhini tare da cewa tunda aka halicci duniya ba a taɓa samun mai irin wannan izza taka ba sai mutum ɗaya, ko da kuwa a cikin magabatan gidan Wilberforce. Wannan mutum kuwa ba kowa bane illa sarki Arion Wilberforce, ɗan sarki Aldama Wilberforce. Ina mai tabbatar maka da cewa ko da kai magajin Wilberforce ne, waɗannan mutane ba za su ɗaga maka ƙafa ba. Abu ɗaya da ya sa suka yi maka mubaya'a shine fasahar sarki Arion da suka gani. Babara na zuwa nan a zancensa sai kawai zuciyarsa ta raya masa cewa har yanzu Ahmad bai gane girman wannan fasaha ta sarki Arion da ya samu ba. Saboda haka ya miƙe tsaye fara sabon bayani.
Ka ɗau misali a ce jikina ne ya koma walƙiya. Hakan na nuni da cewa babu wani hari da zai iya yi min rauni ko ya cuce ni, domin babu jini ko tsoka a jikina. Duk inda aka daka zan iya mai da shi zuwa walƙiya. Kaga babu wani mahaluki da zai iya cin galaba a kan jikinka kenan. Da wannan fasaha Sarki Arion ya mulki duniya. Ya kai shugabana Ahmad Wilberforce, lalle al'amarinka ya girmama. Can dai Ahmad ya fuskanci cewa Babara ba zai daina bayanin falalar fasahar da ya samu ba in dai ba bai nuna masa ya fahimta ba, saboda haka ya ce, "Eh, na fuskance ka, kuma lalle wannan fasaha ta ɗaukaka, amma abin da ke gabana shine ya zan sarrafa idanuwa na domin na ceto mahaifiyata. Yau ya kamata mu fara horo akan wannan." Babara ya gyaɗa kai yana cewa, "Eh, lalle ka yi gaskiya, fasahar marigayi Sarki Arion ce ta ɗauke min hankali, amma bari na kira shugaban wannan mutane mu ji bayani a kansu da kuma bayani akan wajen horo idan suna da shi." Babara ya fice, kuma ba jimawa sai gashi ya dawo da wani ɗan yaro wanda bai fi shekaru 20 ba. Suna shigo yaron ya zube a ƙasa ya fara bayani. Sunana Lamarudu Wilberforce, ɗan gidan Indimikiki Wilberforce. An haife ni a cikin wannan kurkuku, kuma iyayena sadaukai ne a rundunar Sarki Arion. Bayan kammala juyin mulkin da Ururu suka yi wa ƙabilar Wilberforce, sai aka ƙulle iyayenmu a wannan kurkuku yau shekara 1000 kenan da 800 da kawo su wannan waje. Ko da ya zo nan a zancensa sai Babara ya dakatar da shi yana mai cewa sadaukan Sarki Arion dole suna da babbar izza wadda za ta ba su tsawon kwana a duniya. Ba na tunanin dukkanin iyayenku da aka fara jefowa wannan kurkuku a ce sun mutu. Lamarudu ya amsa da cewa, "Eh, lallai hadimi Babara ka yi gaskiya, kuma idan Sarki Arion ba zai damu ba, za mu je na nuna masa wani abu." Babara ya kalli Ahmad domin neman amincewarsa kafin daga bisani ya amince su bi Lamarudu zuwa cikin tsakiyar wannan gari na cikin kurkuku. Garin lallai bai kama da gari ba, ko da yake dama wani gari za a samu a cikin kurkuku? Babu komai sai manya-manyan duwatsu wanda aka fafake zuwa gidaje, sannan duk mutanen wajen sun ɓoye a cikin gidajensu na duwatsu, suna tsoron kada su fito Ahmad ya halaka su saboda laifin da suka aikata masa. Ba jimawa suka bayyana a gaban wata ƙofa mai ban mamaki. Ƙofar dai idan ka zagayo ta bayanta ba abin da bayanta abin mamaki, babu gida ko ɗaki a wajen. Babu komai sai fili, amma ta gaba idan ka kalli cikinta za ka ga wata matattakala ce a kan iska ta yi sama. A kewaye da matattakala akwai hatimai da rubuce-rubuce na ɗalasimai, sannan cikin wajen kuma ya yi kama da duhun tsohuwar rijiya. Ahmad na cikin nazarin wannan matattakala ya ji muryar Lamarudu a kunnensa. A cikin wannan waje akwai tsohuwar daular Wilberforce, kuma a ciki sirrin fita daga wannan kurkuku yake. Dukkan iyayenmu da kakanninmu suna ciki suna neman hanyar fita. Babu wanda ya san yadda wannan daula ta zo wannan kurkuku. Wasu suna cewa Sarki Arion ne ya kafa ta kafin ya mutu. Wasu kuma suna cewa dama tana nan. Amma dai a haƙiƙanin gaskiya babu wanda ya san asalin abin. Abu ɗaya da muka sani shine ba za mu fita daga wajen nan ba har sai sanda iyayenmu suka fito daga cikin wannan duniya. Sannan kuma akwai sarraka da fasahohi na musamman wanda aka ajiye su a cikin wannan tsohuwar daula, wanda da su za mu yi amfani mu fita daga wannan kurkuku. Ahmad ya numfasa ya ce, "To na ji bayaninku, amma ni yanzu wajen horo nake nema idan kuna da shi." Lamarudu ya amsa da cewa, "Wajen horo? Sarki Ahmad ma yana buƙatar horo?" Ya yi shiru kamar yana jiran amsa, amma Ahmad bai ce masa komai ba, saboda haka ya ci gaba da cewa, "I, akwai wajen horo. Amma Sarki Ahmad yana so ya shiga cikin wannan tsohuwar daula ta Wilberforce domin samun fasaha da hatimai. Idan yana so to ba za mu hana shi ba. Akwai manyan aljanu da za ka iya mallaka na musamman duk a ciki. Sai dai kawai za mu gaya masa ba zai iya fitowa ba sai ya yi aƙalla sati ɗaya a ciki, sannan kuma duk kwana ɗaya a ciki kimanin shekaru 10 ne a duniyar mu ta waje." Ahmad ya murmushi tare da cewa, "Kada ku damu, ba sai na shiga ba, ku dai kawai ku nuna min wajen da zan ci gaba da horo na zuwa nan da ɗan lokaci." Haka Lamarudu ya kai Ahmad cikin wani shinge wanda aka kewaye shi da manya-manyan jajayen duwatsu. Daga saman duwatsun kuma ruwa ne ke gudana zuwa ƙasa ta yadda suka samar da wata ƙasaitacciyar ƙorama, lamarin da ya sa wajen yake ba da wani irin sanyi mai inganci. Abu na farko da ya fara zuwa ran Ahmad shi ne, wai shin wajen horo aka kawo shi ko kuma wajen shaƙatawa? Amma kafin ya tambaya Sai Lamarudu ya ɗora hannunsa a kan wani dutse inda wasu hatimai suka bayyana suka kewaye dutsen. Nan take wata ƙofa ta buɗe a wajen, Lamarudu ya shige ciki, sannan su Ahmad suka bi shi a baya. Suna shiga, wani kasurgumin daji mai kama da kasuwan maridan aljanu ya bayyana a gabansu, babu komai sai manya-manyan bishiyun kuka, wadda kowace ɗaya ta fi tsayin zira'i 100. Abin mamaki shine wasu manyan ƙayoyi da ke kewaye da rassan wannan bishiyu a matsayin ganyayyaki. Lamarudu ya ce, ga wajen koyar horo, ga kuma ɗalasimin da zai fitar da ku a yayin da kuka gama. Ya miƙa musu wata takarda mai ɗauke da hatimi. Har ya juya zai fita sai ya waiwayo ya ce, dajin nan an raba shi zuwa gida uku. Dajin kuma a cike yake tab da jinsin dodo da na aljanu masu cin naman bil'adama. In dai har mutum baya iya jin yanayin izza, to lallai ba zai iya rayuwa a ciki ba. Kaso na farko na dajin yana ɗauke da abubuwan da izzarsu take tsakanin 1,000 da 5,000. Kaso na biyu kuma suna ɗauke da izza tsakanin 5,000 da 10,000. Amma kaso na uku duk abin da ka gani a ciki to izzarsa ta haura 10,000. Lallai duk hatsabibancinmu ba ma shiga yanki na uku. A fito lafiya. Ya juya ya fice ya bi Ahmad da Babara a wajen. Bayan ya fita Babara ya tambayi Ahmad, ka ga irin kallon da wannan mutanen ke yi maka kuwa? Ahmad ya amsa, i. Babara ya ɗan yi shiru na ɗan taƙi kamar baya so ya faɗa, amma daga ƙarshe ya ce, sun yi imani da kai kuma suna yi maka kallon zaka cece su. Hakan shine ma dalilin da yasa suka nuna maka waccan tsohuwar daula. Kada ka manta iyayensu sun yi wa kakanka Sarki Eriyon bauta, wanda hakan ne yasa aka kulle su. Cetonsu da za ka yi kamar rama wa kura aniyarta ne. Kuma idan ka yadda ka shiga cikin wannan daula za ka samu fasahohi da bayi na aljanu wanda za su taimake ka a hanyarka ta zama cikakken sarki Wilberforce. Ni dai ina ganin ya kamata ka shiga wannan daula. Ahmad dama ya san tuntuni Babara bai amince da rashin shigarsa wannan daula ba. Saboda haka tuni ya tanadi amsa. Duk da na yarda da abin da kake faɗa, amma kai sani cewa ba zan iya sauka daga manufata ba. Kuma lallai in dai ba ganin mahaifiyata ta samu lafiya na yi ba, ba zan iya tsayawa a cikin wannan kurkuku ba. Saboda haka ina ga mu fara horo kurum. Haka dai Babara ya haƙura dole, sannan ya zana wasu hatimai guda uku a kewaye da Ahmad kafin ya ba wa Ahmad umarnin ya zauna a tsakiya. Sannan daga bisani ya fara karanta wasu ɗalasimai. Can bayan sa'a ɗaya ana cikin wannan hali sai fuskar Babara ta canza, inda nan take ya daina karanta ɗalasiman ya garzayo gaban Ahmad inda ya ɗebi kaɗan daga cikin jininsa ya zuba a cikin wata kwalba mai ɗauke da tsimi. Ahmad dai ya ji wani abu amma ya yi shiru bai ce komai ba, kawai ya ƙura Babara ido. Can Babara ya kalli Ahmad cikin alhini ya ce, dama na yi tunanin haka, amma ina ta addu'a ya zama hakan ba ta faru ba. Ahmad ya zumbura ya ce, ban gane ba, mai kake nufi da dama ka yi tunanin haka? Babara ya fara bayani, labarin da ka bani na ɓacewar miyurar ka ba wai miyurar ce kaɗai ta ɓace ba, har da wani ɓangaren ruhinka a ciki. A sakamakon haka ba za ka iya amfani da idanuwanka ba har sai ka nemo wannan ɓari na ruhinka. Ahmad ya zare ido, i. Babara ya ce, bari mu gani idan zan iya gano inda ɓarin ruhin naka yake. Nan take ya ƙara ɗiban wani jinin Ahmad ɗin daga hannunsa ya kuma yaryaɗar da shi akan ƙasa, inda ya zana wasu hatimai masu rikitarwa a kansa. Can daga bisani jinin na Ahmad ya fara yin haske, kafin daga bisani ya kama da wuta. Nan take suka yi tsalle gefe, amma kafin su yi wani abu tuni jinin ya ƙone ƙurmus. Babar ya dubi Ahmad ya ce, ruhinka yana katange a cikin wata ziyartacciyar ƙasa, amma saboda ƙasar na kewaye da tsari ba za a iya gane wacce ce ba. Ahmad ya ma rasa mai zai ce, domin kaf maganar a baibai yake jinta, wai ruhinsa ya balle, bayan kuma nan gashi nan da rai da lafiya. A iya saninsa ma wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Yana cikin tunani ya ji muryar Babara, na san mai kake tunani, kuma ka yi sani ni ma wannan shine karo na farko da na ga mutumin da ruhinsa ya rabe kuma ya ci gaba da zama da rai. Amma dai magana tana nan cewa ba za ka iya yin amfani da idonka ba har sai ka nemo ɓangaren ruhinka. Ahmad ya kalli zoben da ke ɗan yatsansa inda mahaifiyarsa ke ajiye. Can bayan tsawon lokaci Ahmad ya yanke shawara, inda ya numfasa ya ce, idan za a fara ba da tarihi na, za a ce na fara ne daga nemo ɓangaren ruhina da ya ɓalle. Saboda haka ina ga zaman mu a wannan kurkuku ya zo ƙarshe. Lallai ina da mahaifiyata a gabana, ba zan tsaya neman suna a cikin wannan kurkuku ba.
Babar ya rusunar da kai alamun girmamawa, sannan ya ce, "Ya shugabana, akwai wata hanya banda idanuwanka da za ka iya ba mahaifiyarka izza da ban gaya maka ba." Ahmad na jin haka ya zambar cikin murna ya ce, "Ko kamar ya fa?" Kamar yadda ka sani, kowane ɗan adam yana samun ƙayyadaddun shekarun izza da ya farkar da idan ya farkar da izzarsa. Kuma wannan adadi a ƙa'ida baya taɓa canzawa. Ko da kai ma dalilin da ya sa naka suka canza daga 51 zuwa 1000 don kawai baka farkar da izzarka ta haƙiƙa ba ne da farko. Amma akwai wasu hanyoyi guda biyu kacal wanda ake iya ƙara yawan izza. Hanya ta farko na riga na gaya maka ita, ita ce ka yi amfani da sirrin da ke cikin idanun 'ya'yan Wilberforce. Hanya ta biyu wadda ban gaya maka ba ita ce hanyar da ake kira da kwangila. Sai da Babur ya tabbatar hankalin Ahmad na kansa sannan ya ci gaba da bayani. Ba za ka fahimci haƙiƙanin mai ake nufi da kwangila ba sai ka fahimci yadda alaƙa take tsakanin aljanu da mutane. Su dai aljanu ka yi sani cewa dama da damansu suna da girman kai, kuma ba a san ransu bil'adama ke amfani da fasahohinsu ba, amma ana amfani da izza wajen danne su domin su miƙa wuya. Saboda haka wannan alaƙa an raba ta mataki-mataki har shida. Mataki na farko shine mafi ƙanƙanta, mataki na shida kuma mafi girma. Fasahar da mai mataki na biyu zai iya amfani da ita, mai mataki na ɗaya ba zai iya ba. Haka fasahar da mai mataki na uku zai iya, na biyu ma ba zai iya ba. Matakai ukun farko su ake kira da bautarwa, ukun ƙarshe kuma su ake kira da mallaka. Wato dai a taƙaice, duk wanda yake da alaƙa da aljaninsa a mataki na ɗaya zuwa na uku kawai yana bautar da wannan aljani ne, amma wanda yake a mataki na huɗu zuwa na shida ya mallaki wannan aljani har abada. Bambancin ƙarfin izzar da fasaha da ke tsakanin wannan matakai guda biyu tamkar sama da ƙasa ne. Kaɗan daga ciki shine duk wanda ya kai matakin mallaka yana iya fito da aljaninsa waje ya sa shi aiki, kamar yadda na haɗa ka da aljani na Ji Inara ya koya maka yanayin izza. Idan na ce zan fassara maka bambanci tsakanin matakai biyu, kwana ɗaya ma ba zai ishe mu ba, amma bari mu dawo kan abin da nake so ka sani, wato kwangila. Ita dai kwangila wata fasaha ce wadda kaɗai waɗanda suka kai mataki na shida a fannin alaƙa da aljanu suke iya amfani da ita. Duk wanda ya mallaki wannan fasaha to ba wai kaɗai aljaninsa ya mallaka ba, hatta fasahar aljanin tasa ya mallake ta, kuma ta zama tasa har duniya ta naɗe, sai dai in mutuwa ya yi. Kuma duk wani mahaluki da yake son yin amfani da ita to sai ya biya wani kaso na izzarsa, wato kasan aljaninka shi yake ɗauka daga cikin izzarka ya biya aljanin wannan ma'aboci izza da ya mallake wannan fasaha. Hatta kai ma lokacin da ka fara yin amfani da fasaha walƙiya, na tabbatar sai da aljanin kamar gayi Jidabi ya biya wannan shekarun na izza. Amma ba lallai ka gane ba tunda ba wani ƙwarewa kai a fannin izza ba. Sannan kuma daga abin da ka gaya min, aljanin ba shiri kuke yi ba saboda abin da Hidaya ta yi masa. Ka yi sani cewa ta hanyar wannan fasaha aka gina manyan daulolin da ka sani guda biyar a doron ƙasa. Ɗauki daular Han ta doron ƙasa na uku, wanda shugaban da Sarki Hannibal ya mallaki fasahar wuta. Kuma duk wanda zai yi amfani da ita sai ya biya wannan kaso na izza a lokacin da ya fara. Daular Denizawa su suke da mulkin walƙiya. Daular Sisiya ta Sarki Bihanzin mai dawwammamen sara su suke da iska. Daular Micro Noma da ta Sarki Micro Abba su suke da ruwa da kankara. Daular Imperiya waɗanda aka fi sani da Rafiyawa su suke da fasahar ƙasa da turɓaya. Ka hango miliyoyin mutanen da suke amfani da aljanu, kuma ka hango cewa kowa a cikinsu ya biya wannan kaso na izza kafin ya fara amfani da fasaharsa. Sannan ka yi tunani akan irin yawan izzar da waɗannan dauloli suke da shi a ajiye tun daga sanda aka kafa duniya har izuwa yau. Sai kuma ka tambayi kanka mai suke da wannan izza. Ka yi sani cewa wannan dalili shi yasa daulolin nan guda biyar ba za su taɓa faɗuwa ƙasa ba, domin kuwa suna da tsananin ƙarfin da hatta ururu babu yadda za su yi da su idan suka haɗa kai. Dalilin da yasa nake gaya maka wannan bayanin shine za ka iya tambayar Nostalgia CC a cikin rumbun izzarsu ta ba wa mahaifiyarka wani kaso. Daga yadda ka yi min bayani ina ganin kamar ba za ta ki ba, amma duk da haka za mu iya nemo ɓarin ruhinka ka koyi fasaha idanuwanka. Amma dai gaskiya ina ganin tunda abin ya zo da haka, gwanda a gwada wannan hanya ta kwangila.
Domin yanzu wa ya san lokacin da za a ɗauka kafin a gano ruhinka, amma dai ban san me ya shawararka ba. Ahmad ya shiru yana sauraron Babara har sai da ya tsaya, sannan ya numfasa ya ce, "Nostalgia. Eh, gaskiya tana daga cikin mutanen da na fi yarda da su, amma ba na son na ƙara ɗora mata nauyi. Amma fa wannan tsarin na kwangila yana da ban tsoro, kuma lallai zai ba wa daulolin nan ƙarfi mai firgitarwa. To amma ni yanzu da nake amfani da fasaha walƙiya ba tare da aljani na ba, yaya kenan?" Babara ya numfasa ya ce, "To ai ya shugaba, wannan shine mafi girman falalar da ke cikin fasahar ka ta Arion. Domin dai kaga kai yanzu babu ruwanka da tsarin kwangila, sannan duk abubuwan wanda suke ɗaure aljanu irin su farar laya da sanyin babban sihiri ba za su yi aiki a kanka ba. Sannan kuma duk wani mai amfani da aljani sai ya jira aljanin ya tara masa wannan walƙiya ko kuma wuta kuma dai me, kamar yadda kaza take yin ƙwaya ɗiba sannan zai ɗiba. To amma kai baka buƙatar wani aljani, domin kuwa kai kake samar da walƙiyar da kanka." Ko da jin haka sai wani murmushi ya zo fuskar Ahmad, shi ma ya san lallai a halin yanzu mai iya cinye shi a fagen yaƙi sai ya shirya. Haka dai Babara ya ci gaba da yi wa Ahmad bayani akan fasaharsa har zuwa wani lokaci, kafin daga bisani Ahmad ya yanke shawarar fita daga wannan kurkuku, ko dai ya nemo ruhinsa ko kuma ya tambayi Nostalgia. Saboda haka suka karanta wannan ɗalasimi, ƙofa ta buɗe, suka fito daga cikin wajen horon. Sai dai kuma abu na farko da suka tara a bakin ƙofar sai da ya sa suka ja da baya. Dukkanin mutanen wannan kurkuku sun jere sun durƙushe a bakin ƙofa, a jere suke, sun ɗaga hannu sama suna addu'a, hasali ma da dama kuka suke yi. Ko daga nan haka sai Ahmad ya ja da baya cikin mamaki yana tambayar Babara mai ke faruwa. Babara ya amsa da cewa addu'a suke, ‘'yan addinin Amra Kugi Bayajidda ne, ana kiransa da addinin Musulunci. Na ji labari cewa wasu daga cikin 'ya'yan Bayajidda da ƙannen Sarki Ariyon, 'ya'yan Sarki Aldama, sun karɓi addinin. Wannan ne karo na farko da Ahmad ya taɓa jin wata kalma wai Musulunci. Hasali ma dai wanda suke da addini a doron ƙasa bakwai 'yan tsirari ne, kuma su ma ɗin da yawa ɗalasimai suke bautawa. A wannan lokaci Ahmad ya gano cewa da yawa daga cikin wannan mutane yara ne, kuma lallai kamar yadda Babara ya gaya masa, duk da ƙarfinsu amma sun dogara da Ahmad tun bayan ganin fasaharsa. Ga dukkan alamu ko ma meye wannan kuma me a cikin wannan tsohuwar daula ya fi ƙarfinsu, kuma suna neman agaji. Saboda haka nan take Ahmad ya juyo ya dubi Babara ya ce, "Ina umartar ka da ka shiga cikin wannan daula a maimakona, kuma duk wani taimako da suke buƙata ka yi musu a yayin da bana nan." Ko da rufe baki sai Ahmad ya fito da Ubbaru daga cikin zobensa ya kuma yanki hanya, domin ya fara ji a cikin ransa idan ya ci gaba da zama a cikin wannan mutanen to za su shiga ransa su hana shi fita nemo wa mahaifiyarsa magani. Duk da gudun dokinsa Ubbaru, sai da Ahmad ya yi kwanaki 11 yana tafiya sannan ya fara hango bangon arewa. Gangar ruwa iyakacin ganinka ta shafe kudu da yamma, gabas da arewa, tana ta kwaranya zuwa ƙasa, amma babu ko halitta ɗaya a samanta. Ko da Ahmad ya hangi wannan sai ya ja linzami ya tsaya, inda ya buɗe zoben sihiri da Nostalgia ta bashi domin ya fito da mahaifiyarsa. Babara ya gaya masa duk bayan kwana 2 akwai wani tsimi da zai ringa bata har zuwa lokacin da zai samu wannan shekarun izza ya bata. Shi da wannan tsimi shine abin da Babara ya ringa bata tsawon shekarun da Ahmad ya yi baya nan, kuma har ya dawo ya same ta cikin ƙoshin lafiya. A lissafin Babara, mahaifiyar Ahmad tana buƙatar aƙalla shekarun izza 10,000 kafin ta warke. Wannan shekaru ba wani abu bane a wajen sarakunan Jinzidal masu fasaha kwangila. Saboda haka Ahmad ya gama yanke shawara kai tsaye wajen Nostalgia zai je, kuma tunda a hannunsa akwai wani ɗalasimi da ya karɓa daga wajen Babar wanda zai iya gano masa inda ruhinsa yake, zai iya yin aiki biyu a lokaci ɗaya, yana neman ruhinsa kuma yana neman Nostalgia. Amma ko da wannan tunani ya gilma wa Ahmad a rai, sai ya tuno cewa ai ba ma abu biyu ba ne, lallai abu uku zai iya yi a lokaci guda, domin ko akwai alƙawari da ya ɗauka na kawar da cinikin bayi a ban ƙasa wanda kuma bai manta da shi ba. Ko da tunanin haka ya zo wa Ahmad sai ya buɗe ƙofar wannan zobe ya shiga, ya samu waje ya rubuta 14 ga watan 9 shekarar 1855 bayan am. Wato dai a wannan rana ne Ahmad ya fara shirinsa na rusa rukunin Jinzidal.
Bayan ya gama kallon wannan kwanan wata, sai ya juya zuwa ɗakin da ya ajiye mahaifiyarsa, inda ya shiga ya same ta a kwance, idanunta a rufe kamar tana bacci. Mahaifiyar Ahmad tana ba da yanayin kwarjini matuƙa, wanda saboda haka ba kowane ma'aboci izza ba ne zai iya tunkarar ta a hakan da take a sume. Gashin kanta na nan baƙi, kuma kamar yadda wannan cuta ta izza take a kullum alamar kawai shine mutum zai zamanto a sume, amma banda haka babu wani abu da zai nuna rashin lafiya kamar irin su tari ko zazzaɓi. Ko da zama a gefenta sai kawai wani hawaye ya fito daga idanunsa. Babu abin da yake tunawa sai lokutan da yana yaro da kuma lokutan da lokaci na ƙarshe da ya ganta da lafiya. Tsawon lokaci a haka kafin ya buɗe bakinta ya ɗisa mata wannan tsimi da ke cikin wata 'yar kwalba. Sannan ya taso ya fito idanunsa cike da ƙwalla. Lallai akwai abubuwa da dama da yake so ya tambaye ta idan ta farka. Saboda haka babu wani abu da zai tsaya a gabansa. Har Ahmad ya je bakin ƙofar wannan zobe zai fita, sai ya tsaya ya juyo inda ya durƙusa ya alƙawari ƙololuwar alƙawarinsa cewa a wannan fita ko zai rasa ransa ba zai dawo ba sai mahaifiyar tasu ta warke. Yana fitowa ya rufe ƙofar wannan zobe, sannan bayan ya ci abinci ya mayar da Ubbari cikin zobensa ya kuma nufi wannan bango a ƙafa. Yana isa gaban wannan bango, wata izza irin wadda bai taɓa jin ta ba ta dake shi ta yi cilli da shi gefe. Yana faɗuwa ya ga jikinsa ya fara narkewa, fatarsa tana ɓamɓarewa. Nan take Ahmad ya sauri ya juyar da jikinsa zuwa walƙiya, wanda hakan ne ya ceto shi tunda hatta wuta bata isa ta ƙona walƙiya ba. Nan take Ahmad ya yi murmushi tare da cire zoben da ke hannunsa ya cilla a baki, sannan ya ɗaga hannunsa sama ya kirawo ɗaya daga cikin ɗalasiman da ya daɗe bai yi amfani da su ba, wato kaban shi su. Idan mai karatu bai manta ba, wannan ɗalasimi ana iya amfani da shi ne a yi tafiya a cikin lokaci daga wani waje zuwa wani. Matsalarsa kawai ita ce sau ɗaya kacal ake iya amfani da shi a tsawon shekara guda. Tuntuni dai Ahmad ya yi tunani amfani da wannan ɗalasimi ya fice daga cikin wannan kurkuku, to amma bai gama abin da ya shigo da shi ba, sannan kuma baya son ya bar Babara a nan. Nan take ya ƙaddamar da wannan ɗalasimi inda ya ɓace daga inda yake. To amma a wannan lokaci maimakon ya tsinci kansa a bayan wannan bango, sai kawai ya gan shi a tsakiyar bangon. Kewaye da shi wani ruwa ne mai tsananin danƙo. Abu na gaba da ya biyo baya wasu abubuwa ne manya-manya guda biyu suka bayyana a gaban idon Ahmad. Ɗaya daga cikinsu yana kama da wata daren 13, ɗaya kuma yana kama da rana, sai dai dukkaninsu baƙaƙe ne wuluk. Waɗannan abubuwa suka ƙara ƙura masa ido tamkar wasu idanun mayunwaciyar kura da ta ga abinci. Nan take Ahmad ya ji ya fara rawar ɗari a lokacin da ya fuskanci cewa gabaki ɗaya jikinsa ya narke, babu abin da ya rage face ƙoƙon kansa. Kuma wai a hakan ma don ya riga ya juyar da jikinsa zuwa walƙiya ne. Lallai da tuni ya tsinci kansa a lahira. A wannan lokaci ya fuskanci abubuwa guda biyu. Na farko dai ba wai a waje ɗaya yake a tsaye ba. Hasali ma mugun gudu yake a cikin wannan bango saboda ɗalasiminsa na kaban shi. Wanda hakan ya nuna masa cewa saɓanin fahimtarsa da ɗalasimin ba wai ɓacewa yake yi ba a lokacin da ya yi amfani da shi. Kawai dai saboda tsananin sauri ne kawai ya sa yake ganin kamar ɓacewa yake. Abu na biyu da ya fuskanta shine wannan abubuwa guda biyu da ke kama da rana da wata ba wasu abubuwa ba ne illa idanuwa guda biyu na ururu, kuma hatta rawar ɗarin da yake ji daga su ne. A take Ahmad ya gane cewa lallai ko da ya taho da Babara lallai ba zai iya wucewa da shi ba, domin ba daban jikinsa na walƙiya ba da tuni ya mutu aƙalla sau 100 zuwa wannan lokaci. Sannan kuma ya gano cewa ya yi dabara da ya saka zobensa a cikin bakinsa domin da tuni ya narke. Ana cikin haka wannan idanuwa guda biyu suka fara haske suna fitar da wani yanayi mai firgitarwa. Ba shiri Ahmad ya ji tamkar ana caccaka masa allurai a cikin kansa. Abin mamaki sai kawai ya gan shi ya tsinci kansa a tsakiyar filin yaƙi. Kewaye da shi sarakunan Ashura ne guda 10, kowanne a cikinsu yana riƙe da baƙar takobi. Kafin Ahmad ya yi wani motsi su goman sun yi tafiya a cikin lokaci sun cake masa wannan takubba a cikin ƙirjinsa. Ko motsi bai yi ba ya faɗi matacce. Abin mamaki a gaske ma a wannan lokaci hankalin Ahmad ya gushe, babu wanda ya sani ya mutu ko kuwa yana raye.
A daidai wannan lokaci a can doron ƙasa ta farko, sarakuna 10 mafi girma a duniya wanda aka fi sani da Ashura ne suke jin wata sarewa mai alamar ƙugen yaƙi tana kaɗawa. Wannan sarewa na da ban mamaki ta yadda duk wanda ya ji ta kawai zai ji sarewa ne, amma banda sarakuna 10 na Ashura, su saƙo ne suke ji a ciki akan wani mutum da ya yi ƙoƙarin ficewa daga kurkukunsu. Amma a cewar wannan murya, idanuwan Sarki Ururu Kuyori Sa'ad, idanuwan da suka yaƙi Sarki Arion, sun halaka wannan mutum har lahira. Bayan gushewa hankalin Ahmad, dukkan jikinsa sai ya fara juyewa daga walƙiya yana komawa toka. Kafin ƙifta ido da bismillah, Ahmad ya juye zuwa toka. Nan take wannan toka ta narke a cikin wannan ruwa, kafin daga bisani a yi watsi da ita ta dawo cikin wannan kurkuku. Idan da za ka ga yadda aka yi watsi da wannan toka, za ka fuskanci cewa hatta ragowar tokar ba a yadda ta fita daga wannan kurkuku ba. Lallai abin da ake faɗa na cewa in dai ka shigo ka shigo kenan, haka yake. Amma ba jimawa ƙarfin fasaha Ahmad ta ƙara warewa. Wannan toka ta kama ci da walƙiya, sannan daga bisani ta juya zuwa sura Ahmad, kafin daga bisani ta juya zuwa Ahmad a kwance a sume na aman jini. Haka Ahmad ya ci gaba da kasancewa cikin wannan hali, bai san da kansa yake ba har tsawon kwana 5. A kwana na 5 ɗin ne wasu mutane sanye da kayan farar fatar raƙumi su biyu suka iso wajen, dukkaninsu suna kan ingarman dawakai, sannan kuma suna riƙe da takubba. Na damansu ne ya fara saukowa, inda ya zunguri Ahmad da ƙafa domin ya gano ko yana da rai ko ba shi da rai. Daga bisani ya ɗaɗɗaure Ahmad a jikin dokinsa kafin su koma da Ahmad inda suka fito. Ahmad bai san yadda aka yi ba, kuma bai san kwana nawa ya ba. Kawai dai ya farka ya tsinci kansa a cikin wata 'yar bukka shi shi kaɗai. Ya yi shiru yana tunano abubuwan da suka faru da shi a cikin bango, inda nan take wata tambaya ta faɗo masa: shin ya fita daga cikin kurkukun ne ko kuwa har yanzu yana ciki? Abu ɗaya da ya sani shine idan da da matsala da lalle a cikin ankwa zai gan shi, amma ga shi nan a sake a kan gado. A wannan lokaci ya ji surutan mutane a waje, saboda haka nan take ya gano cewa hanya ɗaya da zai samu amsar wannan tambaya shine ya fita waje ya tambayi ɗaya daga cikin mutanen da ya ji suna magana a wajen tentin. Saboda haka ba tare da tunanin mai zai faru ba, Ahmad ya buɗe ƙofa ya danna kai waje. Abin mamaki, yana fitowa ya ga babu ko mutum ɗaya da ke gadinsa. Su ma masu wannan magana suna can gefe, kuma kallo ɗaya suka yi masa suka ɗauke kai suka ci gaba da hira. A kewaye da wajen duk irin wannan bukkoki ne sama da 50. Daga gaba gare su kuma akwai wannan ruwa da ake kira da bango, lamarin da ya sa Ahmad ya gano cewa lallai akwai matuƙar yiwuwar haƙarsa bai cimma ruwa ba. A jikin bangon akwai wani baƙin ƙarfe wanda ya yi sama sosai ta yadda ba a iya gano ƙarshensa. Akwai mutane a wajen amma ba su da yawa. Kuma abin mamaki, ba ruwan kowa da kowa, kowa harkarsa kawai yake. Can dai Ahmad ya kasa daurewa ya tare wani mutum sanye da jallabiya ya tambaye shi, "Malam, da Allah ina ne nan?" Mutumin ya kada baki ya ce, "Baka ma san inda kake ba? Kai ne wanda aka ce ka yi ƙoƙarin shiga ta cikin bango kai tsaye ko?" Mutumin na faɗa haka ya wuce gaba tare da amsawa Ahmad tambayarsa. Ahmad ya haɗe rai yana niyyar finciko mutumin baya, sai ya ji murya a kunnensa, "Kana shalkwata 'yan daban ɗan baiwa." Ahmad ya juyo da kansa ɓangaren inda ya ji murya, inda ya arba da wani saurayi kalan Larabawan yamma mai yawan dogon gashi mai launin ja da fari. "Shalkwata 'yan daban ɗan baiwa kuma? Wane ne ɗan baiwa?" Saurayin ya ja dogon farin gashin da ke kansa tare da yin murmushi yana cewa, "Kamar yadda ka sani, wannan kurkuku an raba ta tsakanin ɓangarori uku. Shekara ɗaya baya, ɓangare ɗaya ba sa ƙoƙarin guduwa daga wannan kurkuku, amma dama can ɓangarori biyu sun daɗe suna ƙoƙarin guduwa, amma a yanzu hatta wannan ɓangare ƙoƙarin guduwa suke, wanda hakan ya jawo sauye-sauye da dama a cikin wannan kurkuku. Da dama ana ganin wannan canji yana faruwa ne saboda bayyanar wannan mutum da ake kira da ɗan baiwa. Duk da babu tabbashi akan wannan maganganu, amma lallai a yanzu sama da kaso 60 na wannan kurkuku suna biyayya ga wannan mutum mai suna ɗan baiwa. Babu wanda ya san daga ina yake ko kuma ta yaya ya shigo wannan kurkuku, amma bisa mamaki tuni jama'a suka naɗa shi a matsayin sarkinsu. Sunana Indimi Ika Citta Sailari Abati, Ni ne na ceto ka daga inda ka suma. Wannan mutum ya kammala bayaninsa da miƙa Ahmad hannu su gaisa. Abubuwa da dama Ahmad bai fahimta ba, saboda haka ya yi shiru yana tunanin mai zai ce, bai ma kula da dogon dogon sunan wannan saurayi ba. Ko da saurayin ya ga haka, sai ya yi tunanin ko Ahmad bai yarda da shi ba ne, saboda haka ya ce, kada ka damu, da ni da abokina muka ceto ka, kuma a wannan waje babu wanda ya damu da kai, sai dai kawai kai sani cewa mu muna zaune tsarin da ke jikin bangon nan ya fara haske, irin wanda ke nuna wani ya yi ƙoƙarin guduwa. Hakan ne ya sa aka yi ƙungiya ta mutum biyu domin su kewaya su gano inda abin ya faru. Ta haka ne da ni da wanda aka haɗa ni muka gano ka. Ahmad ya numfasa ya ce, na gode, amma ina da tambayoyi da yawa. Da farko dai, wanne sunanka a cikin sunayen da ka gaya min? Saurayin ya yi murmushi tare da cewa, sunana Indimi Ika Citta Sailari Abati. Kada ka damu, a hankali za ka riƙe su, da dama sukan ɗau lokaci. Ahmad ya ja numfashi mai tsayi kafin ya girgiza kai. To amma menene manufar wannan shugaba naku mai suna Ɗan Baiwa? Sannan kuma shin zan iya tafiya idan ina so? Wannan saurayi mai dogon suna ya ce, i, za ka iya tafiya mana, amma idan har kana so ka ga Ɗan Baiwa to ka tsaya, domin kuwa yau zai biyo ta wannan waje. Ahmad ya tsaya yana tunani kafin daga bisani ya ajiye zuciya. Babban abin shine duk wata tambaya da Ahmad ya yi wa saurayin bai amsa masa ita kai tsaye ba. Hasali ma har yanzu bai ma san takamaimai me ke faruwa ba. Daɗin daɗawa jikinsa bai gama warewa ba. Yana cikin wannan tunani ya ji muryar wannan saurayi a kunnensa yana cewa, zo ka ga zanensa kafin ya ƙaraso. Saurayin ya ja Ahmad zuwa wata kwana. Suna isowa wasu mutane ne guda shida suke ta kallon wani ƙaton zane da ke kafa a jikin bango. Suna matsawa kusa sai Ahmad ya fara jin abin da suke cewa, shi ne Ɗan Baiwa. Yadda ka gan shi a jikin hoton nan haka yake a gaske. Kana ganin sa ka san jarumi ne wanda zai iya canza duniya. Ko da Ahmad ya ji wannan kalamai sai ya ƙara azama domin ya je ya ga wannan ɗan baiwa da idonsa. Amma yana isa ya tarar da hoton wanda ya sani kamar tafin hannunsa a jikin wannan zane. Wannan dai ba wani ba ne illa Ikenga Ubaya Jidda. Ko da ganin wannan zane sai Ahmad ya ja da baya cikin tsananin mamaki da ɗimuwa, ya dubi wannan saurayi mai dogon suna ya ce, wane ne ɗan baiwan wai? Saurayin ya gyaɗa kai ya ce, i, shi ne, ka san shi ne? Ko da Ahmad ya ga wannan zane na Ikenga sai zuciyarsa ta yamutsa, ya rasa abin da ke masa daɗi. Abin mamakin shine fafata wasu da Ikenga a shekarar da ta gabata ita ce take ta dawo masa. Yana cikin haka ya ji muryar wannan saurayi a gefensa, ka san ɗan baiwa ne? Nan take Ahmad ya yi shiru ya farfaɗo daga zurfin tunanin da ya shiga. I, a'a, na dai taɓa gamuwa da shi a wajen kurkukun nan. Ko da jin wannan amsa sai saurayin ya haɗe gida cikin mamaki kafin daga bisani ya numfasa ya tambayi Ahmad, ya aka yi kuka haɗu? Ko kai ma mabiyansa ne a wajen kurkukun? Cikin sauri Ahmad ya amsa da cewa, a'a, ni ban ma san yana da mabiya ba, ballantana na zama ɗaya daga cikinsu. Shi kuwa me manufarsa ta haɗa mabiya? Yaƙi yake shiryawa ko kuma me? Wannan saurayi ya yi murmushi, i, lallai wannan ita ce tambayar da kowa yake ta yi a tsawon shekara ɗayan nan da ɗan baiwa ya shigo wannan kurkuku. Sai dai babu wanda yake da amsarta sai shi kansa da kuma manyan kwamandojinsa guda biyar da ke haɗa masa jama'a a cikin kurkukun nan. Kamar dai yadda na gaya maka, ana saka ran ɗan baiwa zai zo nan a yau, kuma ko da bai zo ba, lallai a cikin satin nan zai bayyana domin yi wa mabiyansa bayani akan manufofinsa. Ko da jin wannan jawabi sai Ahmad ya yanke shawarar lallai ya kamata ya ji wannan manufofi na Ikenga, domin kuwa duk da Ahmad bai san Ikenga ba sosai, amma fafatawar da suka yi tasa ya ji a ransa cewa akwai wani sirrin izza a tattare da shi. Sannan kuma babban abin da ya tsaya wa Ahmad a rai shi ne mai ya kawo Ikenga wannan kurkuku, domin kuwa a lissafi shekarar Ikenga ɗaya cir da zuwa wannan kurkuku, wanda hakan ke nuna cewa ya zo kurkukun lokaci kaɗan bayan gama fafatawarsa da shi a gasar Jinzida. Lallai da sake akwai wani abu da ke faruwa a ƙasa. Sailari, shin kana ganin ni ma zan iya shiga na ji wannan manufa ta Ikenga? Wannan saurayi na jin wannan tambaya fashe da dariya yana cewa, Sailari, wato a duk sunayena guda biyar shi kaɗai ka riƙe.
To ba komai, hakan ma yayi, amma dole na gaya maka cewa Sailari suna ne da kishiyar babata ta saka min. Saboda haka mahaifiyata ba ta faɗarsa. Kai sani cewa ina da wata ƙanwa mai suna Rana Ƙisa Hurura Inshala Yaƙa Dasa. Ita wannan ƙanwatawa in dai ta yi laifi babanmu ta dake ta, to ranar ba za ta faɗi kowane suna ba sai Sailari, wa ita ma ta rama abin da ta san maman tamu ba ta so. Saurayin ya ƙara yin dariya yana tuno da kafin daga bisani ya amsa wa Ahmad tambayarsa. I, za ka iya zuwa mana, mabiyan ɗan baiwa suna da yawa, babu wanda zai gane kai baƙo ne. Ahmad ya gyaɗa kai ya ce, to in dai haka ne, to lallai kuwa zan ci, amma mai yasa da kai da ƙanwarka kuke da sunaye har guda biyar? In zan iya tunowa sunanka Indimi Ika Sailari Citta Abati. Saurayin ya amsa da cewa a ƙabilata duk yaron da aka haifa yakan samu sunaye daga 1 zuwa 100. Dalili kuwa shine haƙƙin saka suna yana kan duk wanda suke zaune gida ɗaya da wannan yaro da aka haifa. Misali a gidanmu mu biyar ne sanda aka haife ni. Babata ta saka min Indimi, babana ya saka min Abati, kakata ta saka min Ika, kishiyar babata ta saka min Sailari, sannan sai kuma 'yar aikinmu ta saka min Citta. Shi ya sa ƙanwata kuma sunanta ya zama guda shida, saboda ni ma na ƙaru sanda aka haife ta. Saurayin na zuwa nan a zancensa ya ja Ahmad zuwa tentinsa yana cewa mu je zuwa mu shirya kafin ɗan baiwa ya zo. Sai dai suna cikin tafiya ya fashe da dariya kamar wanda ya tuno wani abu. Ahmad ya yi niyyar tambayarsa mai yake dariya, amma ya fasa. Sai can dai Sailari ya kada baki ya ce, na tuno wani abokina da aka haifa a gidan yawa. Sunayensa guda 77 ne. A lokacin da muka shiga makaranta akan ɗauki rabin awa ana kiran sunayensa idan aka zo kiran suna. A zuciyar Ahmad ya ce lalle akwai al'ada kala-kala a duniya, idan ka ji wata ma sai ka riƙe baki. Suna shiga Sailari ya jefo wa Ahmad ɓarin gurasa yana cewa satinka ɗaya baka ci abinci ba, amma jikinka bai nuna jin yunwa ba, lafiya kake kuwa? Ahmad na jin haka ya zara ido tare da kallon gurasa. Lallai kuma haka ne ba. Abin mamaki shine sai da ma aka yi magana sannan ya tuna, domin kuwa dare da ƙwayar zarra baya jin yunwa ko ƙishirwa. Lallai ba lafiya ba. Amma ba daɗewa Ahmad ya tuna da cewa ashe fa dukkan jikinsa ya juya zuwa walƙiya. Saboda haka ba lallai yana buƙatar ya ci abinci ba domin yunwa, sai dai kawai wataƙila dan marmari. Amma a haƙiƙa wannan ba abu ne da zai iya gaya wa kowa kai tsaye ba, domin wannan sifa ce ta manyan sarakunan aljanu, kuma zai yi wahala a yadda cewa ba aljani ba ne shi inda aka ji. Saboda haka ya murmushi kawai tare da jefa gurasa a bakinsa, amma bai ba wa Sailari amsa ba. Shi ma Sailarin bai damu ba, kawai ya ci gaba da hirarsa. A wannan rana sai da Ahmad ya san kusan komai akan ƙabilar Nara, inda wadda ita ce ƙabilar su Sailari, amma Ikenga bai so ba. Washe gari ma haka har sai da aka yi kwana uku magana ta tabbata cewa mutumin da ya haɗa kan fursunonin wannan kurkuku suke masa biyayya a cikin shekara ɗaya kacal, wanda aka fi sani da ɗan baiwa, zai zo wannan yanki na 'yan daban Waruri, kuma a nan zai bayyana manufofinsa. Saboda haka kullum wajen ƙara cika yake da mutane. Kullum Ahmad zai kewaya ya nuna yana gwada fasahohinsa domin ƙara ƙwarewa, sannan kuma yana nazarin bangon domin ganin hanyar guduwa. Amma hakan bai hana Sailari yin hira da shi ba ta sama da awa 5 a kowace rana. A rana ta biyar Ahmad ya haƙura da ganin Ikenga, yana niyyar tafiya. Sai kwatsam 'yan shela suka fara yin shela cewa ɗan baiwa ya bayyana. Nan take fursunonin suka fara ambaliya suna tururuwa zuwa ganin ɗan baiwa. Ahmad na tsaye daga gefe tare da Sailari suna kallo. Sai a lokacin Ahmad ya gane lallai akwai mutane da yawa a wajen. Ba jimawa sai ga Ikenga nan ya bayyana sanye da jajayen kaya samfurin alkyabba, rataye da takobinsa. Abin mamaki sai Ahmad ya ga duk da cewa ga kama nan, amma kamar Ikenga ya ƙara girma da faɗi sosai da sosai. Ba jimawa ya gane cewa ƙarfin izza ne kawai ba wani abu ba. Ko da gano haka sai Ahmad ya rufe idonsa domin jin yanayin izza Ikenga, amma bisa mamaki babu komai, tamkar Ikenga bai da wata izza. Ya tuno da abin da Babara ya gaya masa na yadda wasu manyan ma'abota izza suke ɓoye yanayin izzarsu domin kada kowa ya san halin da suke ciki.
Ahmad na cikin tunane-tunane ne ya ji hayaniya, Ikenga ya bayyana. To a nan za mu dasa aya. Sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba, wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba. Idan kuna da wata tambaya akan wannan littafi ko kuma wannan babi, ku rubuta shi a comment ɗin nan, ni marubucin littafin zan ba ku amsa insha Allahu. Sannan ku yi mana like na wannan chapter da kuma subscribe domin samun ci gaba.